Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Bari mu fara da Hong Kong, inda bayan shekaru 20 da Birtaniya ta miƙa yankin wa China, gwamnatin ƙasar tana matsawa Hong Kong ɗin lamba, yayin da shugaban ƙasar Chin ke ci gaba da goyon bayan aƙidar ƙasa ɗaya tare da tsarin mulki biyu. Sai kuma ƙasar Jamus, an ayyana dokar amincewa aure tsakanin jinsi ɗaya duk da adawar da ƙin amincewa shugaban Angela Merkel. A can kuma Afirka ta Kudu, jam'iyyar ANC ta gudanar da babban taron siyasa da zimmar kuɓutar da shugaba Jacob Zuma daga ayyukan asha. A ƙasar Venezuela, jami'an ƙasar na ci gaba da farauta wani da ake zargi da jefa gurneti kan kotun koli da ke birnin Caracas. Da ƙarshe kuma bar mu leƙa Cyprus, inda shugabannin Girkawa da Turkawa suka gana a Cyprus don tattaunawa da juna domin samun haɗin kai na haɗewar tsibiran bayan sun kwashe shekaru 40 a ware.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.